Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun gara.
Kashi na 18.
Ganin yana niyyar gifta inda take zaune kamar bai ganta ba, yasa ta ce, "Yanzu Daddy, saboda Allah fita za ka yi? Ba yanzu nan ka dawo ba? Ko abincin da ka sa na ɓata tsawon awanni 3 ina girka maka baka ci ba fa." Kafin ta ajiye numfashin magana ta yi katse ta da cewa, "Zan ci idan na dawo. Na faɗa miki asibiti za mu je duba Khadija ne da yara. Dan dai za ki je ne ki taho mu tafi." "Je ka kawai. Ni kan ba zan je inda ba a san darajata ba." Ko kafin ta ƙarasa magana ta ma har ya fice daga falon. Yatsanta manuniya ta sa ta cije baki. Ta ƙanƙance idanu tana kallon ƙofar da ya fita. Sai kuma ta yi kwafa ta girgiza kai. A zuciyarta take ayyana lallai sai ta zage damtse akan Alhaji. Idan ba haka ba lallai bisa dukkan alamu kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsa da Khadija a baya tana dab da dawowa.
Ganin idanun yaran yasa daga Umma har Habiba babu wacce ta nuna baban Imran wani canji a fuskokinsu. Da kulawa suke amsa duk wani tambaya da yake musu akan yanayin jikinta, da kuma abin da likita ya ce yana damun Khadija, saboda ya tarar da ita tana bacci, da taimakon alluran da aka yi mata, ga kuma ƙarin ruwa ɗaure a hannunta. Tsam ya da fuskarsa lokacin da Habiba take gaya masa depression ne ke damun Khadija. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya faɗa cikin zuciyarsa yana jin babu daɗi da damuwa sosai. Damuwar da bata tsaya iya zuciya ba, har sai da ta bayyana a fuskarsa. Likita ta ce tana son ganawa da kai, sai dai a yanzu ba ta nan, amma za ta shigo gobe da safe. Habiba ta sake faɗa masa ba tare da damuwa da yanayin da ya shiga ba da jin abin da yake damun Khadija. Dan bata ɗauki wannan damuwar a komai ba, face kini bibi da iya duniyanci. Tunda dai shine silar damuwar Khadija, kuma shi kanshi ya sani, shi ɗin ne dai matsalarta. Amma saboda zalunci irin na wasu maza, ya sama mata sauƙi ta hanyar sahale mata ƙaddararren aurensa da yake kanta yaƙi. Ba damuwa, goben zan shigo da wuri insha Allah, saboda na samu damar magana da likita. Ya faɗa cikin damuwa, zuciyarsa cike da tunanin abin da dakta za ta ce masa. Allah dai ya sa ba ta tsiye shi za ta yi da zancen ya saki Khadija ba. Dan sakin Khadija shine abu na ƙarshe da ba zai taɓa iya yi ba, ko da kuwa za a tsare shi da bakin bindiga. Tabbas sai dai a kashe shi. In Allah ya yarda aure tsakaninsa da Khadija mutuwa ce za ta raba. Ki haƙuri Umma. Ya faɗa wa Umma bayan ya yi ƙoƙarin katse tunanin da yake yi. Umma dai kallonsa kawai take yi ta kasa cewa komai, dan tun ɗazu daurewa kawai take. Allah ya sani tana jin ciwo a ƙirjinta matuƙa gaya idan ta tuna a sanadiyarsa rayuwar babbar ‘yarta ya faɗa a walagigi. Ko ya fahimci daga Umma har Habiban haushinsa suke ji ne oho, sai ce Allah ya bata lafiya. Bari in jira yaran a waje. Ya zara hannu a cikin aljihu ya zaro bandar ɗin 'yan 1,000 guda biyu ya aje a gefen Habiba. Idanunsa na kallon gefe ya ce, da yake ba a nan asibitin muke da kati ba, kuma kun zo tun da rana. Ban san ko nawa aka kashe kafin zuwa na ba, ko nawa za a sake kashewa bayan bana nan. Ga wannan ku riƙe a hannunku. Daga sanda kuɗin suka ƙare don Allah a sanar da ni. Bai jira ta amsa ba ya kama hanyar fita daga cikin ɗakin. Imran, ina jiran ku a mota. Kar ku daɗe. To Abba, yaran suka amsa a ladabce. Bayan fitarsa ba su daɗe ba Umma ta ce su je gida, don kar Abban su yi ta jiransa a mota. Abdallah da Sudais suka maƙale wa Habiba, wai sai dai ta zo su tafi, tunda Momi ba ta da lafiya, ita ta je ta zauna da su kamar yadda ta saba. Lalle ma yara, ai kuwa babu inda zan je. Yau dai kam ina tare da Khadija, sai dai Umma ta bi ku. Da sauri Umma ta ce, ni, rufa min asiri, in dai ba so kike yau in game da Jalala Alhaji ba. Ke da kika saba zama da su ɗin dai ke ce za ki je, in ya so ni sai in kwana da ita. Ni ma dai a wannan karan ba zan je ba. Ta faɗa kai tsaye. Ramadan mai saurin kuka duk da girman da ya yi har ya fara hawaye. Su kuwa ƙananan maƙale mata suke da cewar su ma ba za su ba abbansu ba. Ganin da gaske suke sa Umma ta fara rarrashin yaran. Haɗi da roƙon Habiba ta daure ta bi su, kar damuwa ta yi musu yawa. Ga damuwar mahaifiyarsu ba lafiya, ga damuwar babu wani makusanci a kusa. Cikin zumbura baki Habiba ta ce, "To Umma, ba akwai mai aiki ba?" Mai aiki ai ba kamar ke bace Habiba. Haka nan za ki yi haƙuri ki je. To yanzu dai su tafi, ni ba zan bi su a motar abbansu ba. Idan Malam Nuhu ya dawo daga mayar da su Badiya gida zan bi shi sai mu je can gida. Me kuke so in siyo muku? Ta yi tambaya tana kallon cikin idanuwan ƙananan yaran haɗe da ɗan shafa kansu. Ice cream, suka faɗa cikin sanyin murya. To shi kenan, yanzu dai ku sauri ku biya ya zuwa mota. Kun ga Daddy na jiran ku, ni kuma zan biyo Malam Nuhu. Idan zan zo zan taho muku da ice cream ɗin. Amma fa duk wanda ya rigima ko rashin ji kafin na zo ba zan bashi ba. Kun yadda? Yes.
Yes, second mom, suka faɗa cikin murna.
Sannan suka sauka daga jikinta zuwa gurin Imran. Habiba ma da ɗan murmushi a fuskarta ta ƙarasa kusa da Imran ɗin. Ta ɗaga hannu ta ɗora a kansa tana yamutsa masa gashinsa da ya sha gyara, irin na ƙananan samari masu tasowa. Babban yaya, mecece damuwar? Ɗan narke fuska ya alamun shagwaɓa. Ya buɗe baki a hankali ya ce, "Mommy, depression." Kar ka sa wa kanka damuwar ciwon nan, my boy. Allah ya yi mana gamdakatar. Mun haɗu da babban likita kuma ƙwararriya. Ta yi mana alƙawarin insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci mommy za ta warke tas, ta dawo cikin walwalarta kamar baya. Allah ya sa, second mom. Amin ya rabbi. Sai ku dage da yi mata addu'a. Insha Allah, dama muna yi sosai, amma za mu ƙara dagewa. Ta sakar masa murmushi, ta kama kumatunsa ta ɗan ja kaɗan, sannan ta janyo Ramadan shi ma ta shafa kansa alamun rarrashi. Sai kuma ta sa su a gaba har zuwa gurin motar baban Imran. Duk da haushinsa da take ji haka ta danne zuciyarta ta buɗe wa yaran mota suka shiga, har da yi masa addu'ar Allah ya kiyaye hanya. Habiba, ai na zaci zaki biyo mu ne ki zauna da yaran naki. Ya faɗa cikin sanyin murya, ganin kamar da ɗan sassauci a fuskarta. Dariyar yaƙe ta yi masa ganin idanun yaran na kanta. Eh, ina nan zuwa. Zan biyo Malam Nuhu idan ya dawo daga kai su Badiya gidajensu. To shikenan, sai kin zo. Tana tsaye a gurin har motarsa ta fice daga asibitin. Ƙasa-ƙasa ta ja tsaki bayan ta tuno halin baban Imran ɗin. Ta kuma tuno irin dukan da ta ga Malam Sabi'u ya yi wa Badiya ɗazu. Sai kawai ta ji zuciyarta ga baki ɗaya ɗan marmarin auren da ta fara yi sanadiyar irin maɗaukakin son da Khalid yake mata. Duk ya ƙarasa ficewa a zuciyarta. A karo na biyu ta sake jan tsaki, sannan ta taka cikin nutsuwa ta koma cikin asibitin. Washe gari tun da Habiba ta yi sallah asuba ba ta koma bacci ba. Ita da kanta ta shiga kicin, ta yi wa yara lafiyayyen donut da samosa na tafiya makaranta. Da yake ta kasance mai zafin nama, nan da nan ta gama komai. Sannan ta umarci mai aiki da ta je ta tashi ƙananan yaran da ba su tashi ba, ta yi musu shirin makaranta. Dama tun ɗazu Imran da Ramadan suke kicin tare da ita, duk inda ta cire kafa nan suke mayar da tasu. Sai da ta gama soya komai, sannan ta ce su ma su je su yi shirin makaranta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka karya, ta haɗa musu duk wani abu da ta san za su buƙata a makaranta. Ta raka su har gurin direba suka shiga mota. Suna mata bye bye har direba ya fice da motar daga cikin gidan. Ko da ta koma bata zauna ba, kicin ta koma. Sai ta tarar mai aiki ta wanke duk kwanonin da suka ɓata gurin haɗa abincin karin kumallo. Ba tare da ɓata lokaci ba ta fara haɗa abincin da za ta tafi musu da shi asibiti. Tunda sun yi waya da Umma, ta faɗa mata kar ta aiko musu da abincin karin kumallo. Maryam ta ba wa mijinta ya tafi musu da shi misalin 7 na safe. Don haka kawai sai ta fara hidimar dafa abincin rana wanda za ta ɗiba ta tafi da shi, kuma ta bar wa yaran a cikin kula idan sun dawo makaranta su ci. Saboda ta yi sauri duka kawunan gas ɗin guda huɗu ta ɗora girki a kai. Sai da ta gama haɗa komai sannan ta wuce ɗakunan Khadija ta fara gyarawa. Ta bar wa maman Ahmad gyaran kicin da falo. A ɓangaren Jamila kuwa, ita ma ta baro ɓangaren baban Imran tun da wuri. Saboda tun a daren jiya ya faɗa mata zai yi sammakon fita zuwa asibiti. Tuwon da take ta mitar wahalar da ta sha gurin yin sa bai samu ya ci ba jiya. Dan sun dawo dare ya yi. Shi kuma tsarinsa babu cin abinci mai nauyi da daddare. Sai dai ya faɗa mata ta ɗumama masa da safe zai ci. Wannan dalilin ya sa duk kulafucin son baccinta bayan sallah asuba bata koma ba. Akan da duma ta gyangyaɗa bayan ta sa alam ya tashe ta ƙarfe 7:30 na safe. Tana tashi kuwa ta kwashi kayan abincin ta wuce zuwa ɓangarenta da nufin ɗumama masa. A lokacin shi ko tashi daga bacci ma bai yi ba. Wani rashin sa'a da ta yi shine tana ɗora ɗumamin tuwo babu jimawa gas ɗinta ya ƙare. Ta ɗora hannu a ka, zuciyarta a ƙuntace kamar za ta fasa ihu. Duk da dai ta sani idan ta faɗa wa Daddy gas ya ƙare bata ɗumama abincin ba, ba zai yi faɗa ba. A guje ta leƙa tsakar gida don ganin ko Malam Nuhu yana nan, tunda shi ne mai musu da filin ɗin gas. Sai dai ba shi ba motar da yake tuƙawa, alamun da ke tabbatar mata ya fita da yara zuwa makaranta. Kan kujera ta zauna, zuciyarta cike da baƙin ciki. Ba don komai ba kuwa sai don ta ci burin Daddy ya ci tuwon nan.
Don akwai wani garin magani ɗan mutsili da innarta ta bata, da cewa ta zuba wa Daddy duka a cikin miyar kuka. In dai Allah ya sa ya ci, to duk nema neman matan da yake yi zai daina, saboda ba zai ƙara jin daɗin wata mace kamar ita ba. Zai kasance ita kaɗai zai dinga bibiya da mu'amala auratayya.
A yanzu kuwa da tuwon bai ɗumamu ba, ta san ba zai taɓa ci ba. Sai dai ma idan ta nace da dole sai ya ci ya ɗiga mata ayar tambaya, kuma ba zai ci ɗin ba. Da bas ta zauna akan kujera tana matsar ƙwalla na asarar garin maganin da ta yi. Ita ba ma kuɗin take ji ba. Maganin ne tun da daɗewa innata ta ce malam zai bayar a kawo mata.
Amma kullum idan aka je karɓa sai ya ce bai samu sauran kayan haɗa maganin ba saboda suna wahala. A yanzu da aka samu da ƙyar kuma gashi yana neman zama asara. Kamar a mafarki, tunanin zuwa ɓangaren Khadija ta ɗumama tuwon ya faɗo mata. Ko da ta tuna kuma Khadijan bata nan, tana asibiti. A ɓangarenta daga mai aiki sai yara. Yaran ma sun wuce makaranta. Kawai sai ta fara ɓaɓɓaka dariya ita kaɗai kamar sabon hauka. Ta ɗauki tsawon mintuna 2 tana ƙyaƙyatawa, sannan ta miƙe da sauri zuwa kicin. Tukunyar tuwon da na miyar ta ɗora ɗaya akan ɗaya, sannan ta ɗauka da sauri ta fice zuwa ɓangaren Khadija. Ta ma manta shaf a jikinta daga ita sai yaloluwar doguwar riga bacci. Tana murɗa ƙofar falon ta shiga ciki. Bata tsaya duba komai ba ta wuce kicin kai tsaye. Taras ta ja ta tsaya tana ‘yan harare-harare. Ganin duka kawuna huɗu na gas ɗin akwai tukwanen girki a kansu. Madadin ta kira mai aikin ta tambaye ta girke-girken me take yi haka. Don tsabar neman magana sai kawai ta ajiye tukwanen hannunta a gefe. Ta fara bubbuɗe tukwanen kan murhun tana ganin abin da ke ciki. Tukunya ɗaya farar shinkafa ce ake dafawa, ɗaya kuma miyar stew, ɗayar kuma farfesun naman kaji ne, tukunyar ƙarshe kuma farfesun kayan ciki. Kan uban can kai ya sa. Ta lailayo wata ashariya ta maka da ƙarfin gaske. A daidai lokacin Maman Ahmad ta isa kicin ɗin, hannunta riƙe da tsintsiyar shara. Mamaki mai girma ya kama ta, ganin Jamila tsaye gaban tukwanen da suke girki, ta buɗe kowace tukunya. Ta buɗe baki za ta yi magana, Jamila ta riga ta da cewa, "Tab ɗijan. Samun guri tusar asuba. Lalle ma 'yar iskar matan nan kin samu guri. Wato ganin mai ɓangaren bata nan shine saboda tsabar mugunta zaki ɗebi naman kaza da uban yawa da kayan ciki. Ki wani kama dafa farfesu. Gidan uban wa zaki kai wannan naman? Wato ke ga ki tsohuwar muguwa. Tunda babu a house kuma ga dama kin samu. Bari ki almubazzarar da kayan abincin tunda Alhaji mai kuɗin banza yana siye akai akai ko?" Duk da Maman Ahmad ba ƙaramin zafin zagin da Jamila ta yi mata ta ji ba. Da na zuciyarta ta bata nuna mata ɓacin ranta ba. A tausashe ta ce, "Kin san Hajiya na asibiti. Duk abubuwan da ake dafawa asibiti za a kai. Sai kuma ɗan wanda za a bar wa yara su ci idan sun dawo daga makaranta." Tas! Jamila ta sauke wani ƙaƙƙarfan mari a kumatunta tun kafin ta rufe baki. "Don ubanki ne zaki rena wayo?" Jamila ta yi magana cikin ɗaga murya da hargagi. "Duk wani salo-salo da iskanci na matsiyatan masu aiki ire-iren ki babu wanda ban sani ba." Idanun Mama Ahmad ce cike da hawaye ta ce, "Amma dai, amma dai ɗin ubanki?" Jamila ta katse ta haɗe da gaura mata wani ƙaƙƙarfan marin. Karab akan idanun Habiba, wacce tunda ta fito daga cikin ɗaki da irin zagi da ɗiba albarkar da Jamila ta yi wa Maman Ahmad, babu wanda bai shiga kunnenta ba. Kan bala'i. Yanzu ke Jamila, in ban da baki da mutunci kuma ke matsiyaciya ce, har za ki iya ɗaga hannu ki mari matar da ko rantsuwa ne babu kafara ta girmi uwarki? Habiba ta tambaye ta cikin ƙaraji da ɗaga murya. A tsorace kuma da saurin gaske Jamila ta juya tana kallon ƙofar shiga kicin ɗin. Dan dama ta ba ƙofar baya ne. Ta riƙe ƙugu tana cin mutuncin wacce bata ji ba bata gani ba. Tunawa da karin maganar Malam Bahaushe da yake cewa tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta, ya sa ta ɗaure fuska ta mau kamar bata taɓa dariya ba. "To menene dan na mare ta, mai aiki ce fa? Kuma ma bayan haka ai baki san abin da ta yi min ba." A mamakance Habiba ta fara takawa zuwa kusa da Jamila tana tafa hannuwa. "Eh lallai, tabbas fa ban san abin da ta yi miki ba. Amma kuma idanuwa na sun kwashe min irin iskancin da kike shukawa wacce ta girmi uwarki. Don haka ne ma yanzu nan zan miki kyakkyawan hukunci akan raina babba. Sanda muka yi auren fari ni da Khadija ko shekara 10 baki ba a duniya. Da a ƙauye muke na tabbata a haihuwar awaki da tumaki na ajiye kamar ki. Don haka zan hukunta ki ne kamar yadda uwa za ta hukunta ‘yarta. Ba zan taɓa mantawa ba. Ya gal ya gal da ke a wulaƙantacciyar mabaraciya kika dinga yi wa Khadija naci, har sai da ta fara saka ki wanke-wanke. Ba tare da saninta ba ashe kiɗin zaki zame mata mummunar ƙaddara. Shi yasa tun a wancan lokacin idan baki manta ba ni da Maryam ba ma ƙaunar ki. Don haka fara da wannan." Pau, tas. Ta haɗa hannayenta biyu ta sauke wa Jamila wasu tagwayen maraka masu ƙarfin gaske. A ruɗe kuma a gigice, Jamila ta tafi taga-taga kamar za ta kifa. Da ƙyar ta yi ta maza ta jure ta tsaya a guri ɗaya. Azabar da kumatunta suka ɗauka lokaci ɗaya kamar an watsa mata tafasasshen ruwa, ya sa ta buɗe baki ta ƙulla wani gigitaccen ihu. Rama wa Maman Ahmad mari shi ne abu na ƙarshe da Jamila bata taɓa tsammanin Habiba za ta yi ba. Ko da ta ji Habiban tana maimaita mata za ta yi mata hukunci, ita duk a tunaninta saka ta za ta yi ta ba Maman Ahmad haƙuri. Wannan tunani ya sa ta ƙudire a ranta idan sama da ƙasa za su haɗe ba za ta taɓa ba Maman Ahmad haƙuri ba. "Ni kika mara? Me nai miki?" Ta tambayi Habiba cikin ihun kuka. Habiba ta saki wata dariya haɗi da shewa. "Yarinya, ai baki ga komai ba. Dan wannan ɗan marin da na miki?
Jira ina zuwa. Na rantse da Allah yau sai na sauke miki duk wani tashin balaga tsuntsaye da kike fama da shi. Tana gama faɗin hakan ta fice da gudun gaske, ta je ta kulle ƙofar falo, ta zare ɗan mukulli ta cusa a firiziyarta. Sannan ta ƙarasa gurin kayan kallon falon, ta fincike wayar da ke jikin TV, ta nufi hanyar kicin ɗin da sauri tana huci. A daidai lokacin ita kuma Jamila tsoro da firgicin abin da Habiban za ta yi mata, ya sa ta fito daga kicin ɗin da sauri, sai suka yi kicibis a hanya. Da yake dama tun da daɗewa akwai ƙaramin haushin Jamila cunkushe a zuciyar Habiba. Saboda duk wasu abubuwa da Jamila take yi wa Khadija, tana faɗa mata cikin damuwa da ƙunar zuci. Duk da ko sau ɗaya bata taɓa ba wa Khadija shawarar ta daki Jamila ba. Ta daɗe ita ma da burin samun damar da za ta sauke wa Jamila duk wani rawar kai da gigin iskanci da yake kanta. Sai gashi kuma yau ta same ta a bagas, don haka bata yi sake da wannan damar ba. Kamar ta sami ‘yar cikinta, haka ta turke Jamila a tsakiyar ƙofar kicin ta hanyar shiga falo. Ta fara shimfiɗa mata wayar da ke hannunta. Tana dukanta tana ihun tambayarta. Za ki sake shigowa ɓangaren nan ko da babu Khadija ki raina mai aikinta? Jamila dai ba baka sai kunne. Ihu take yi a ruɗe tana tsalle-tsalle saboda tsananin azaba. Gashi dama daga ita sai ɗaya rigar bacci. Da haka bulala ba ƙaramin shiga fatar da take yi ba. Ga wani mugunta da Habiba ta yi mata shine tarfe ta a guri ɗaya. Da inda ta bi sai ta tare ta a gurin ta zabga mata wayar wuta. Dama tun tala-tala Allah ya saka mata masifaffen tsoron Habiba saboda masifarta. Ta daɗe da sanin idan iska ne a kanta, to ita Habiba guguwa ce a kanta. Da wannan dalilin ya sa ko kusa bata yi yunƙurin ramawa ba, duk da kuwa ta fi Habiba ƙiba da girman jiki. Wayyo Allah na, na tuba, na shiga uku, na ba Allah na bi ki Anta Habiba, wallahi tallahi ba zan sake ba, dan girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min, Maman Ahmad ki yafe min, dan Allah ba dan halina ba ki cece ni ki bata haƙuri. Ta jero maganganun cikin ihun kuka gwanin ban tausayi. Ganin ta da ku sosai sa Maman Ahmad zuwa ta cece ta kamar yadda ta roƙa. Ranta fes, saboda bayan rama mata marin da Habiba ta yi, ta yi wa Jamila bulalai sun fi 12. Idan aikinta ne raini da wulaƙanta mai aiki gobe ta ƙara. Cikin kuka a dudduke tana soshe-soshe ba tare da ta bi ta kan tukwanen tuwon nata ba ta kama hanyar ficewa daga falon. Ko da ta murɗa hannun ƙofa sai ta ji ta a rufe take gam, gashi kuma babu ki a jikin ƙofar. A tsorace ta saci kallon Habiba, sai kuma ta yi saurin sunkuyar da kanta wasu sababbin hawa yana balle mata. Daidai lokacin Mama Ahmad ta isa jikin ƙofar, zuciyarta cike da mamakin abin da ya hana Jamilar fita. Sai ta ga ashe ƙofa ce a rufe. Gurin Habiba ta ƙarasa a ladabce, ta ce Hajiya Habiba a taimaka a bani ɗan makulli in buɗe mata ta fita. Ki yi haƙuri, kin san yara da rawa kai ga ƙuruciya. Rabu da ita Maman Ahmad, babu inda za ta je sai na kira mijinta in ji ko shi ya bata dama zuwa ta wulaƙanta mu. Kan kujera ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana karkaɗawa. Hannunta riƙe da wayarta da ta ɗauka akan kujera. Lambar baban Imran ta lalubo ta danna masa kira. Sannan ta saka wayar a spika ta ƙure ƙarar. Ta yadda hatta Jamila da take tsaye tana kakkarwa a bakin ƙofa za ta ji me ake cewa. Daga ɓangarensa a daidai lokacin ya fito daga wanka. Ya yi mamakin ganin sunan Habiba a wayarsa tana kira. Don abu ne da ya daɗe bai faru ba. Don haka bai ɓata lokaci ba ya ɗauka da sallama a bakinsa. Bayan amsa gaisuwarsa da ta yi, ko gaishe shi bata samu sararin yi ba, ta jefa masa tambayar. Baban Imran, da saninka Jamila ta zo ɓangaren Khadija don ta ci mana mutunci ni da mai aiki? Da mamaki sosai a muryarsa ya ce Jamila kuma, wace Jamilar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamila dai ta nan gidan kike magana akan ta Habiba? Kwarai kuwa ita, ga ta na tsaye tana jin ka. Ta ci mana mutunci na ƙarshe. Har tana mana gorin mun ga kayan daɗi babu a house, shi yasa muke almubazzaranci. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi Allah ba ni na turo ta ba Habiba. Dan girman Allah ku yi haƙuri. Haba. Ta yaya da hankali na zan turo Jamila ɓangaren Khadija? Ko da mai aikin ne kaɗai a cikin ce ta ci mata mutunci. Ke ma kin san ba zai yiwu ba. Dan girman Allah ku yi haƙuri. Harara ta galla wa Jamila da ke tsaye a bakin ƙofa, sannan ta gyara riƙon wayarta ta ci gaba da magana. To yanzu dai saurara ka ji. Jamila dai ta zo ta ci kashinta a kanmu, har ta samu nasarar yi wa mai aikin Khadija mari biyu. Ni ma da na nemi in mata nasiha ta hayyako min kamar za ta dake ni. Har tana nuna min yatsa. Kuma kai da kanka ka sani tun tale-tale, in dai ina da gaskiya babu wata shegiyar da ta isa ta nuna min yatsa ba tare da na karya shi ba. Don haka a taƙaice kafin ta zo ta faɗa maka ƙarya da gaskiya, gara in faɗa maka da bakina. Na rama mai aiki marukan da ta yi mata. Ni ma sanadin rainin da ta yi min na mata kyakkyawan nasiha da wayar wuta da na tumɓuke a cikin TV. Amma idan baka yarda ba saboda na taɓa 'yan lelan zuciyarka, kana iya ɗaukar mataki a kaina baban Imran. Daga gurin 'yan sanda har kotu bana tsoron zuwa.
Ni wani mataki ma zan ɗauka, Habiba? Ai ko kotu aka je ita ce ba ta da gaskiya. Tunda ta iya tsallake ɓangaren ta je na Khadija neman rigima. Allah ya kyauta na gaba. Dan Allah ki yi haƙuri. Ita ma mai aikin ki ba ta haƙuri. Kit Habiba ta latse wayar ba tare da ta amsa masa ba. Fuskar ta cike da murmushi ta cusa hannu a bureziya. Ta ciro makullin ƙofar ta cilla wa Jamila. Gashi nan, idan kin buɗe ki bar ɗin a cikin ƙofar. Kin dai ji da kunnen ki abin da mijin naki ya ce. Da haka gobe ma ina maraba da zuwan ki neman magana, munafuka kawai. Sumsum Jamila ta fice daga falon bayan ta buɗe ƙofar. Ko kallon Habiba bata ƙara yi ba, ballantana ta tanka mata. Inda Allah ya taimake ta shine babu ma'aikata a tsakar gida. Don haka a dudduke ta ci gaba da tafiya tana wash wash, haɗi da cije baki har ta isa ɓangarenta. Tana shiga cikin falonta ta mai da ƙofa ta rufe, har da murɗaki ta bashi a cikin ƙofar, don makar baban Imran ya ce zai shigo mata.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish.